Marhaban lale da zuwa tashar 'Yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Amini na kashi na huɗu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bilkisu ta yi murmushi tare da cewa, "Baba, ni fa ba saki na yi ba. Ya je ganin gida ne, an yi musu hutu. Ga ma wannan ya ce na baka." Ta buɗe jaka ta fito da kuɗi 30,000. Ai kuwa malama da zama ya kusa da ‘yar tashi yana dariya tare da cewa, "Ikon Allah, haihuwa mai daɗi. Bilkisu, ashe ke ce farin ciki na? Ke ce arziki na? Yanzu duba daga auren nan zuwa yanzu yaron nan duk inda zai gani sai ya min kyauta. Ya kuma mutunta ni. Ni wanda ina da tabbacin cewa yana jin daɗin zama da ke. Yasa yake miki abin da yake min. To Allah ya miki albarka." Ya kalli mama ya ce, "Ki in yayiwa Allah ya miki albarka. Ga wannan ke ma ki riƙe a hannunki." 1,000 ya bata dan a tunaninsa shi kaɗai aka aiko wa kuɗin. Na aka yi ta shigo da kaya, ana shigo musu da shi ɗakin mamansu. Malam ko sai washe baki yake yi. Usman da Sa'id suna zaune tare da Abban Sa'id, sai Umman Sa'id da ke damawa Abba fura don yana so sosai. Abba yana sanar da su an saka bikinsu ne nan da su gama bautar ƙasa. Suna gama za a yi bikin, ba abin da ba a yi kai ba. Sadaki, akwatunan an kai, lokaci kawai ake jira. Usman ya yi murmushi tare da cewa, "Abba, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Ya kai mu lafiya." Abban Sa'id ya ce, "Amin Usman." Sa'id da ke jin ransa ɓace an takura masa da wani auren yarinyar ma da ba wani kwanta masa ta yi ba. Shi dai gaskiya da za a bi shawararsa ba za a yi masa wani aure yanzu ba. Abba ya ce, "Kai babana, baka ce komai ba." Sa'id ya ce, "Abba, Allah ya ƙara lafiya. Allah ya saka muku da alkhairi." Yana faɗin haka ya tashi ya fita. Abba ya murmushi tare da kallon Umma ya ce, "Amina, kin ga ɗanki ko?" Ta ce, "Na gan shi, ai Sa'id ban san kalarsa ba. Bayan ganin yadda Usman yake ne oho." Usman ya ce, "Kar ku damu Umma, insha Allah zan shawo kansa. Kuma ma Umma, kin manta Sa'id shi ba haka yake ba. Komai yake ba muhimmanci ba. Idan ba ku iyayenmu da kuma karatunsa ba. Amma insha Allah zan shawo kansa." Umma ta ce, "Ai gwara dai Usman, amma a yi aure ya je yana gwada yarinyar mutane halin ko in kula, ta ina zaman aure zai yiwu?" Ya ce, "Haka ne Umma, bara na same shi a ɗaki." Ta ce, "To Usman, Allah ya muku albarka." Ya ce, "Amin." Sai kwanci akan bed ɗinsa tare da kwanciya kan filo yana kallon sama, idonsa a lumshe. Alamun yana tunani ne. Usman ya shigo ya ce, "Sa'id, wai kai meye matsalar ka ne akan auren nan? Mu da za a mana komai cikin gata, bana tunanin akwai wani abu da zai dame ka. Idan maganar Nafisa ce, na san za ta nutsu tunda tana son ka. Please ka daina nuna halin ko in kula akan maganar nan." Sa'id ya ce, "Usman, ba za ka gane ba ne, amma dai insha Allah ba zan sake ba, zan yi ƙoƙarin ganin na yi wasu Abba biyayya. Ko da irin ƙoƙarin su na ganin sun faranta mana a rayuwa, ba abin da za mu biya su da shi face addu'a da kuma yi musu biyayya. Don haka na maka alƙawari insha Allah ba zan sake nuna ba na so ba." Cikin jin daɗi Usman ya ce, "Yauwa friend, har na ji daɗi sosai, kuma ina ƙara godiya ga Allah da ya bani aboki na gari kamar ka." Murmushi Sa'id ya yi tare da cewa, "I can do anything for you. Usman, ina jin ka a jikina tamkar uwa ɗaya uba ɗaya muka fito. Don haka kar ka damu. Allah ya ƙara rufa mana asiri." Nan dai suka dinga hirarsu, daga bisani suka shirya suka yi gidan su Nafisa. Shi kam Usman har ga Allah ba wani son Bilkisu yake ba. Saboda matsayinta na ƙauyen shi yasa ko da ya dawo ma bai wani cika tunawa da ita ba. Hasali ma ba ta gabansa, ba ta da amfani a wajensa da ya wuce ya biya wa kansa buƙata da ita. Wanda tabbas ya san yana samun gamsuwa 100%, wanda a tunaninsa duk matan duniya ma haka suke. Shi yasa yake murna da zumuɗin auren Shamsiya ya fara sabuwar rayuwa da ita. Tunda Bilkisu tana 'yar ƙauye ya same ta kuma yadda yake buƙata, bare kuma 'yar birni wacce ta goge take gyara kanta a kowane lokaci. Yana matuƙar jin daɗi idan ya tuna ya kusa auren Shamsiya. Shi yasa yake ganin Sa'id a matsayin wanda bai san me yake yi ba. Da zarar sun shiga daga ciki da Nafisa zai manta da wannan rashin son da yake mata. Dan mace ta wuce tunaninsa. Tunda Bilkisu ta je gida, kullum da shayi da biredi suke karyawa har da wainar ƙwai. Sosai har sai da mutanen gidan ya fito ƙarara sun kasa ɓoyewa. Yayin da Bilkisu kuwa duk safiya inda za ta aiki sayan biredi sai ta bi kowane ɗaki da ta sai musu. Ta sai musu har da kayan ti ɗin ma. Su sha kuma su zage ta, haka suke yi. Malama da kuwa yana matuƙar ji da Bilkisu. In dai ya fita sai ya sayo mata tsaraba. Yau suna zaune ita da mama da su Mai Jidda, sai Bilkisu ta ce, "Mai Jidda, tashi mu je ƙauyen su Adda Habiba." Mai Jidda ta ce, "Yauwa Adda Bilkisu." Mama ta ce, "Ai kuwa da kun kyauta, don na ji su shiru kwana biyu ba su leƙo ba." Nan mama ta kwance bakin zaninta ta fito da kuɗi kusan 10,000 cas ta ce, "Gashi ku kai wa yarinya. Yarinya biyar, Habiba biyar."
Ma bata taɓa kiran sunan ‘yarta ta fari ba, shi yasa take kiranta da yarinya. Yayin da duk suke aure a ƙauye ɗaya. Bilkisu ta ce, "A'a mama, wannan kuɗin ki bar su, ni akwai kuɗi a hannuna. Zan kai musu tare da kayan abinci ma daidai gwargwado. Dan na san yaya Usman in ya tashi dawowa zai kawo mana wasu." Mama ta ce, "A'a Bilkisu, kar ki kwashe masa kayan abinci. Ya ga rashin hankalinmu." Bilkisu ta ce, "Haba dai mama, ba komai insha Allah. Bare ma akwai fa, taliya zan kai musu kawai da su magi, haka ba kwashewa zan yi ba." Mama ta ce, "To shikenan, Allah ya miki albarka." Ta ce amin. Suka fita ita da mai Jidda. Shi kuwa Usman yau suka bar gida shi da Sa'id, yayin da Sa'id ya bi jirgi ya koma Maiduguri. Shi kuwa Usman dama da mota ya je. Sosai iyayensu mata suka musu abin taɓawa da zai musu kwana 2. Hajiya Amina ta musu snack, yayin da Hajiyar Usman kuma ta musu miya mai rai da lafiya wanda ya sha naman saniya da na rago. Bilkisu ba su dawo ba sai gab da magariba. Suna ƙarasowa ƙofar gida ta ga motar yaya Usman a ƙofar gidan. La mai Jidda, kin ga motar yaya ta dawo, ashe zai dawo yau. Shine shiga cikin zauren gidan suka yi, babansu da Usman zaune a tabarma. Malam Mada ya ce, "Yau kaga 'yan albarka sun dawo." Da murmushi Bilkisu da mai Jidda suka gaida Usman, ya amsa tare da kallon Bilkisu. Malam Mada ya ce, "Maza je ki wa iyayen naki sallama ki fito ku tafi." Ta ce to baba, ta tashi ta yi cikin gida. Usman da Bilkisu suna shiga cikin gidan ya ko ina ta yake. Bilkisu, yaushe kika gyara gidan na haka? Na ga ba ƙura. Murmushi ta yi. Yau na gyara, na zo ɗaukar abu sai kawai muka gyara ni da mai Jidda. Ya ce masha Allah, san da ƙoƙari. Haka rayuwa ta yi ta tafiya cikin jin daɗi da nasara sosai, ta shaƙu da Usman. Yau watan tara da aure, saura wata 2 ya gama gaba ɗaya. Sosai inda take tambayarsa zai kai ta garinsu, ya ce mata eh zai kai ta. Abin da yake faɗa mata kenan. Yau Bilkisu ta tashi da zazzaɓi da ciwon kai, ya kai ta asibiti. Gwajin farko kuwa aka samu ciki ne da ita na wata 2. Ita dai ta yi murmushi, ita ma za ta haihu, amma shi ko Usman ɓacin rai sosai ya dawo da shi. In take tambayarsa abin da ya ɓata masa rai, ya ce ba komai. Kawai suna dawowa gida ma kwanciya yana tunanin gaskiya bai su wannan 'yar ƙauyen yarinyar ta samu cikinsa ba. Ta yaya zai haɗa jini da 'yar ƙauyen nan? Gaskiya zai yi duk yadda zai ya zubar da cikin ba tare da ta sani ba. Tun daga ranar duk abin da zai ba Bilkisu to da maganin zubar da ciki. Ya ga yarinyar ko gezau cikin bai yi ba. Abin ya bashi mamaki sosai, ganin sai ɗora mata magani yake amma ciki yana nan daram. Ai kuwa ce in kin san wata ai biki san wata ba. Lokacin tafiyar sa ya gama bautar ƙasarsa, a lokacin cikin Bilkisu wata 3 kenan, masha Allah, kuma ya ɗan fito. Ba tare da ya faɗa mata ba ya shirya komai nasa, ya ajiye mata takardar saki. Ma'ana ya sike ta saki ɗaya, idan ta samu miji ta yi aure. Wannan abu ba ƙaramin ɗaga Bilkisu hankali yayi ba. Ga kuɗi sosai ya bar mata da ita kanta bata san nawa bane. Sannan kuma ya mallaka mata komai na gidan. Kulle gidan ta yi kawai ta zuba gida a guje tana ihu tana ta shiga uku. Mama ya sake ni, na shiga uku, baba ya sake ni. Wannan abu ya tayarwa da iyayen hankali, musamman Malam Madu, wanda kuma take tausayin yar tashi. Ya tsani yayin da mata gida kuma da yaran su mata irin su Rabi'a kamar su zuba ruwa a ƙasa su sha. Sai kuma ya da habaici ya tashi. Malam Madu ya ce wannan yaro bai kyauta min ba, zai sako min ya da ciki, tunda nake kaf yara na ba zaurawa, kowace tana zaman ta gidan mijinta, shine zai tona min asiri. Ba kuma Bilkisu, ta shi shiga ciki ki kwanta ki huta, Allah zai saka miki. Babu uwa in ban da kuka ba abin da take yi. Ta ma kasa cewa komai saboda tausayin halin da ƴarta za ta shiga. Ga juna biyu ga kuma ƙuruciya. Bayan sati 2, yau ake ɗaura auren Sa'id Abubakar Maidila da amaryarsa Nafisat Ibrahim, da Usman Ahmad Canji da amaryarsa Shamsiya Haruna, wanda ya tara dubban jama'a ƙasar nan da kuma na ƙetare, saboda daga dangin angwayen har na amaren duk masu jama'a ne. Kowacce an kai ta makekin gidanta da ke cikin gidan iyayen mijinta, sai da an gina musu katafaren ɓangare ne a cikin gidan abbansa. Haka ma Usman shi ma abbansa ya gina masa katafaren ɓangare a ciki. Sai dai fatan Allah ya ba da zaman lafiya. Usman da amaryarsa Shamsiya an sha soyayya ba kaɗan ba, yayin da yake tunanin zai samu abin da ya fi wanda ya samu wajen Bilkisu. Sai ya san abin ba haka yake ba. Ba abin da Shamsiya za ta nuna wa Bilkisu sai girma da wayewa. Haka dai suka yi ta more lokacinsu. Ɓangaren Sa'id kuwa ba yabo ba fallasa, ya karɓi amaryarsa. Duk wani ɗauki da ango ke yi Nafisa bata gani ba. Hasali ma ta rasa gane masa. Gashi bai taɓa bata mata rai ba, duk abin da take so tana samu 100%. A hankali take gane Sa'id mutum ne mai sauƙin kai da kawaici da rashin son hayaniya da kuma damuwa. Duk abin da ya ga zai dame shi zai yi ƙoƙarin ganin ya guji wannan abu. Bayan sati 2 da auren, Hajiya Amina zaune a falon tana kallon TV, sai Sa'id ya shigo da sallama ta ce, "A'a babana, an dawo?" Ya ce, "Eh umma, na dawo, ya gidan?" Ta ce, "Alhamdulillah, to ya kamfani yayi ko?" Ya yi murmushi ya ce, "Sosai ma umma, kin ga yadda ma'aikatan suke da kirki? Gaskiya abba dai Ya yi sa'a sosai da mutanen ƙwarai. Murmushi ta yi tare da cewa, masha Allah, haka ake so. Ai kai ma ka gaban da shekaru kaɗan sai ka karɓe, kuma shi ma sai ya huta. Sa'id ya ce, insha Allah Umma, ai kamar yau ne za mu je mu dawo. Hajiya Amina ta ce, ni kuwa Sa'id da matarka za ka tafi ne? Ya ce, a Umma, ta yi zamanta, ni kaɗai zan tafi. Ta ce, to Usman fa, shi ma shi kaɗai zai tafi? Ya ce, duk ba za mu tafi da kowa ba Umma, sai zaman su kawai tare da ku. Murmushi Umma ta yi tare da cewa, to Allah ya kai ku lafiya dai, ya dawo mana da ku lafiya. Ya ce amin. Bayan shekara 10, Injiniya Sa'id zaune a ofis ɗinsa yana aiki yayin da wayarsa ta yi ƙara. Ganin Nafisa ya sa shi ɗagawa. Mami Nafisa ta ce, daɗin yara, Amira fa ba lafiya, jikinta ya yi zafi sosai. Injiniya Sa'id ya ce, oke, ga nan zuwa. Tashi ya yi tare da rufe laptop ɗinsa, ya ɗauki rigar suit ɗinsa ya saka. Yana fita kuma security ɗinsa ya fara bin sa har wajen mota. Ya sa hannu ya buɗe masa gidan baya inda ya saba zama, yayin da direba kuma cikin girmamawa ya ja motar suka fita ta cikin kamfani. Ya kalli ogan nasa ya ce, ranka ya daɗe, ina muka nufa? Sa'id ya ce, gida za ka kai ni. Suna fakin, security ɗin ya buɗe masa ya fita. Ya shiga cikin gidan. Ya hau lifta da ta sada shi da ɓangaren Nafisat idan baya son taka step step. Yana ƙarasawa ya shiga main falonta, na ya ganta zaune, yaran suna cin kek. Sun yi kace-kace da ko'ina, ga 'yar aiki na gyarawa. Saboda almubazzaranci irin na Nafisa, kowacce a cikin yaran haka aka bata kek ƙato mai tsada. Suka bata saboda yaran nata kwata-kwata sai abin da suke so take musu. Ta ɗauki son duniya ta ɗaura akan yaran su uku. Ibrahim mai sunan ubanta, tunda ta haife sa ta tubure ita sunan ubanta za a saka mata. Wanda akan sunan sai da suka yi faɗa ta tafi gida duk kafin a yi suna. Dan shi Sa'id ya ce sunan abbansa zai sa, ita kuma ta ce bata yarda ba. Sai da a saka na mahaifinta. Abbansa ne ya raba musu musun ta hanyar yi wa yaro huɗuba da sunan mahaifinta. Sa'id ransa ya ɓaci sosai, abbansa ya bashi haƙuri ya ce, yi haƙuri babana, yanzu fa aka fara, watan sai ka sa sunan abban naka, ka ji ko? In dai ni ne kar ka damu, Allah ya raya a inda abin da aka samu. Ya ce amin ya Allah. Haka aka zo ta biyu, na biyu ta haifi ‘yarta mace. Nan ma dai ta dage sai da a saka mata sunan mamanta. Ba musu abban Sa'id ya ba da umarnin a mata abin da take so. Aka saka mata sunan mamanta Wasila, suna kiranta da Amira. Yayin da ta sake haihuwar ta uku kuma sai ta saka sunan babbar yayarta Salamatu, take kiranta da Salma. Salma daga nan kuma ta ce yaran sun ishe ta haka. Daman tsarinta yara uku take so ta haifa. Ibrahim, Amira da kuma Salma sun taso cikin tsananin gurɓatacciyar gatan uwa, tare da nuna musu hanyar da bai dace ba. Don kwata-kwata yaran ba sa zuwa sashen kakanninsu. Sai sun ga dama ko daɗin su na gida dai su je na ganin ido. Injiniya Sa'id ya kalle ta cike da takaici ya ce, Nafisa, ina mara lafiyar a cikinsu? Me yasa kike yi min haka sometimes like kamar kina da taɓin hankali ne? Kin san abin da nake yi na bari na zo nan? Cike da rashin sanin darajar miji ta ce, ko me kake yi dai bai kai darajar yaranka ba. Kuma Amira ta ce tana son ta ga daɗi, shine na kira ka. Don haka gashi ta ganka, na yi laifi kenan? Kai da komai mutum ya yi maka a cikin laifi yake? Kalan takaici ya bi ta da shi ba tare da ya sake magana ba ya haura sama fat ɗinsa. Nafisa tana yi wa injiniya Sa'id abin da ta ga dama. Ita a tunaninta boka da malamai take bi su ne suke kafa ta a gidan mijin, wanda kuma abin ba haka ba ne. Sa'id mutum ne mai matuƙar haƙuri da kiyaye dokokin Ubangiji, yana matuƙar ƙaunar iyayensa sosai fiye da komai a rayuwarsa. Shi yasa baya ƙaunar duk wani abu da zai taɓa masa su. Wanka yayi kawai ya kama kafin la'asar ta yi, ya tashi dan idan ya riga ya shigo gida shikenan, shi yasa bai cika dawowa ba sai dare. Injiniya Usman shi ma yana da nasa iyalin inda yake da yara mata biyu, Farida da Fa'iza. Sawa'in su Amira da Salma ne, su ma dai duk tarbiyya ɗaya ce, saboda abin da Hajiya Shamsiya shi yayi Hajiya Nafisa. Duk bakin su ɗaya, sun shiga sun fita akan mazajen nasu don su mallake su, su daina ganin kowa idan ba su ba. Tun da kan Sharifa bata sake haihuwa ba. Injiniya Usman ya kira wayar Sa'id ya ji a kashe, sai ya tabbatar wa kansa yana gida kenan, cewar Injiniya Usman. Da haka sai shi ma ya wuce gidan kawai. Da la'asar wayarsa ta tashe shi da take ta kiraye-kirayen sallah. Tashi yayi tare da sake watsa ruwa a jikinsa. Ya buɗe wajen kayansa ya ga duk jallabiyarsa babu wanda yake a wanke, yayin da kuma duk wasu ƙananan kayansa babu wankakke. Shi yasa kullum yana cikin sayan gajeren wando da vest da jallabiya, saboda Nafisa ba ta wankewa. Shi kuwa ba shi da lokacin kansa bare lokacin wanki. Gashi baya son ba da kayansa na sirri wanki, gani yake tonon asiri ne. Yana da mai wanki amma iya kayan sawa kawai yake wankewa tare a gogewa. Daidai bedroom ɗinsa Daidai da bedroom ɗinsa ba ta gyarawa. Idan ya mata magana sai ta ce za ta saka masu aiki su gyara masa. Dan ita ma su suke gyara mata nata. Shi kuwa a duniya baya son rashin sirri, a ce yan aiki su san inda kake kwana. Yana buƙatar hakan. Sirri wani abu ne mai matuƙar muhimmanci a rayuwar ɗan adam wanda wasu mutanen ba sa ganewa. Sam suke sakewa 'yan aikin su ragama gidansu da komai nasu. Daidai abinci Injiniya Sa'id baya samun darajar da matarsa za ta girka masa. Sai dai masu aiki su yi su kai komai dining table. Shi kuwa Allah ya yi shi mutum ne mai matsananin Shi kuwa Allah ya yi shi mutum ne mai tsantsani, ba komai yake kai wa cikinsa ba. Sai ya yarda da tsaftarsa da ingancinsa. Tun da ya aure, ummansa ta huta da hidimarsa, don a wajenta yake cin abinci safe da dare. Dan ranar baya nan. Wanda haka yana matuƙar damun iyayen nasa sosai, sai dai aure da haihuwa ya sa ba su magana akan rayuwar aurensa. Su da abin da suka sani kawai suna tausayin ɗan nasu sosai, musamman ma Umma, wanda wani lokacin take kuka sosai saboda rashin dacen mata da ɗan nata ya yi. Kuma ba za su iya magana ba don mutane masu matuƙar haƙuri da kawaici da komai nasu Injiniya Sa'id ya ɗauko. Rasa ma wani jallabiyar zai sa ya tafi sallah. Wani ya ɗauko brown da karin guga a jiki, ne ya sake fesa jikin shi da turare sosai. Ya saka ya fito yana ta zuba ƙamshi. Ƙamshin turarensa ya sa Momi Nafisa ɗago kai ta kalle sa. Aiko ta ƙura masa ido, a kullum ba ta gajiya da kallon mijin nata. Saboda Sa'id ya haɗu ya haɗuwa ya wuce tunanin mai karatu. Irin mazan nan ne masu cikar zati da kuma kurjini. Yayin da yake tafiyar da yanayinsa cikin salo da kuma sanyi. Wanda idan biki yi tunani mai kyau ba sai ki ce tabbas Injiniya Sa'id yana da girman kai. Sanda kuma kwata-kwata ba haka yake ba, in dai mu'amala ya za ku fahimci hakan. Bai ko kalle ta ba, ya kalli ɗan nasa ya ce, "Kai Ibrahim, mu je masallaci." Ibrahim cikin son yin kuka ya ce, "Daddy, na yi sallah yanzu na dawo. Momi ce shaida ta." Cikin sauri kuwa Momin ta ce, "Wallahi tallahi ya yi sallah yanzu ma ya dawo. Ai ana kiran sallah na ce su tashi gaba ɗayansu suka je suka yi sallah." Said ya ce, "Kin tabbatar?" Ta ce, "Ƙwarai kuwa." Daga haka ya wuce abinsa ya sauka ƙasa. Shi kuwa Ibrahim tsallen murna ya ce, "Yawa momi na." Ya ci gaba da kallonsa. Ta ce, "To dai ku gama kallon ku je ku yi sallah, kun ga na ƙwace ku a hannun daɗin ku ko?" Suka ce, "To momi." Suka ci gaba da kallon katun ɗinsu. Said kuwa bayan ya dawo daga sallah, shi da Abban da suka haɗu a masallaci suka wuce fat ɗin iyayensa. A falo suka zauna yayin da ya ji motsin ummansa a kicin. Tausayin iyayen nasa ya kama shi sosai. Yanzu da a ce ya yi dacen mace ta gari, duk yaransa za su kasance da iyayensa ne, yayin da kuma matarsa za ta zama ita ce mai hidimta wa iyayen nasa. Wajen musu duk abin da suke so, sai dai kashi bai yi sa'a ba. Muryar ummarsa ce ta fito daga kicin tana cewa, "A babana, ka shigo ne?" Ya ce, "Ya umma, sannu da gida." Ta amsa tare da zama ita ma. Ta kalli mijinta ta ce, "Sannu da shigowa Alhaji." Ya yi murmushi ya ce, "Yauwa Amina, Allah ya miki albarka, ya ƙirjin naki?" Ta ce, "Alhamdulillah, ai tun maganin da ka bani na sha na ji daɗin jikin." Cikin kulawa Sa'id ya ce, "Umma, ƙirji ne yake miki ciwo kuma ban sani ba, yanzu ya kike ji?" Ya faɗa a lokaci ɗaya. Abbansa ya ce, "Sa'id, ina son ka ƙara aure, ko Allah zai sa uwarka ta huta ita ma." Sa'id ya ji magana kamar a mafarki, ya kalli mahaifinsa. Abba ya ce, "Ƙwarai kuwa Sa'id, mun zuba maka ido mu ga iya gudun ruwanka, amma ka kasa ganewa. Don haka yanzu na fahimtar da kai abin da nake so da kai, ka samu mata cikin gaggawa a maka aure." Yana faɗin haka ya tashi ya tafi. Nan dai Sa'id da ummansa suka ci gaba da tattaunawa. Wayar sai ya ɗauka ya kira Injiniya Usman. Yana ɗagawa kuwa ya ce, "Usman, mu haɗu mana." Ya ce, "Okay, to a ina kenan?" Nan dai ya faɗa masa inda za su haɗu don su tattauna akan maganar da abbansa yake buƙata. Kusan a tare suka iso park ɗin, zama suka yi yayin da suka yi musabaha. Usman ya ce, "Ya ka tashi a ofis da wuri haka Sa'id?" Ya yi murmushi tare da faɗa masa abin da Nafisa ta masa. Usman ya ce, "Magana gaskiya Sa'id, lokaci yayi da za mu ƙara aure. Na sha faɗa maka matsalar gidan da na duk ɗaya ne, saboda abin da ya yi Shamsiya shi ya yi Nafisa. Bakin su ɗaya, don haka lokaci yayi da za mu ƙara aure ko suna so ko ba sa so." Sauke ajiyar zuciya Sa'id yayi ya ce, "Ai abin da na zo mu tattauna kenan abokina." Da mamaki Usman ya ce, "Haba dan Allah." Sai da ya murmushi ya fara bashi labarin yadda suka yi da abbansa. Usman ya ce, "Gaskiya Abba ya faɗa, don haka dole ne mu tashi da gaske wajen ganin mun koya musu hankali ta hanyar ƙara musu abokan zama." Said ya ce, "Yanzu kana ganin ni ko kallon matan ma bata ishe ni ba? Ta ina zan samo mata Usman?" Murmushi Usman ya ce, "Haba, ga kaltin ta ofis ɗinka, wallahi yarinyar son ka take, kai ne kawai baka gane ba. Kuma kamar komai a hannuna, ni ma dai sakatariyata zan aura Aisha."
Bayan wata ɗaya soyayya ya ƙullu tsakanin Kaltun da Sa'id, haka ma Usman da Aisha, inda manya suka shiga cikin maganar. Haka yi sadaki ba ɓata lokaci. Gwada Nafisa ta ji labari, ai kuwa ina wuta ta saka shi. Sosai ta fara tijara a gidan tana zage-zage, daga ƙarshe ta fi gyalanta tare da ɗaukar kayaki ɗinta ta fice a gidan. Kai tsaye gidan uwarta Shamsiya ta nufa. Hajiya Shamsiya ta tare ta tare da bata ruwa mai sanyi saboda ganin yanayin da ganta a ciki. Sosai hankalin Momi Nafisa ya tashi. Bayan ta sha ruwan ne Shamsiya ta kalle ta ce, "Kin gama hucin?" Nafisa ta ce, "A huce ma nake yi ko? Baki ji shirin tozarta mu da mutanen nan suke shirin yi ba ne?" Dariya Shamsiya ta yi tare da cewa, "Daɗina da ke mantuwa. Wai kin manta da abin da boka ya ce ne?" Nafisa ta ƙara ‘'yar uwar ta ido ta ce, "Cewa fa yi duk wacce ta shigo gidan nan da sunan aure mana mazaje sunan ta gawa. Ko kuma ta haukace, ko har kin manta. To ki kwantar da hankalinki, kin san boka ba zai ba mu kunya ba in dai da kuɗi. Bar su ki nuna baki damu ba. Kuma ni ki nuna goyon bayan auren, ina mai tabbatar miki ranar da aka kawo ta za ta bar gidan ko a mace ko a raye ta yi hauka." To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba. Mummy Mihal sai muku sallama.
Kada dai ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe na wannan channel ɗin namu mai suna 'Yar Adda TV domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma littattafai na ƙwararrun marubuta a duk sanda muka ɗaura. Domin hakan shine ƙarfafa mana gwiwa da kuma nuna mana cewa kuna tare da mu a